Babbar magana, wani ɗan Izala ya gano cewa Sheikh Ibrahim Inyas ba musulmi ba ne. To fa, wannan ta ma fi a ce babbar magana, sai dai a ce murgujejiyar murtikekiyar magana. Magana ce wadda ko da duk jikin ɗan ɗariƙa tun daga ƙafafuwansa har zuwa kansa a ce kunnuwa ne, ba zai taɓa gamsuwa balle ya yadda ya amince da wannan maganar ba. Sheikh Ibrahim Inyas dai kai tsaye ma iya cewa sananne ne kuma shahararre ne, duk duniya an san shi, ba kuma iya 'yan ɗariƙa kaɗai ba ne suka san shi, har da sauran dukkan masu aƙidoji na addini, kai ba ma musulmai ba, har da kiristoci da kafirai, gaba ɗaya babu wanda bai san Sheikh Ibrahim Inyas ba a duk faɗin duniya, musamman ma kuma mutanen da suke da alaƙa da abubuwan da suka shafi addini, ko da kuwa addinin na kiristanci ne ba na musulunci ba. A gurin 'yan ɗariƙa kuwa, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, idan ka tambaye su wane ne Sheikh Ibrahim Inyas, to za su ji ka yi musu tambaya ne akan wani mutum masoyinsu, abin ƙaunarsu, abin koyinsu, jagoransu, mutum na musamman a gurinsu. Saboda haka ƙaunar da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke wa Sheikh Ibrahim Inyas ba za ta faɗi ba, ba kuma za ta misaltu ba. To amma kamar yadda aka sani, akwai wata baƙar tsama wadda ta daɗe sosai, ba yanzu aka fara ta ba, tsakanin waɗannan 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Izala, inda 'yan Izala suke yawan furta munanan zafafan kalamai akan Sheikh Ibrahim Inyas. Wannan kuma yana yawan haddasa rikici da hargitsi da faɗa tsakanin 'yan Izalar da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa ba a ga maciji, ba a zama a inuwa ɗaya tsakanin 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Izala. To kwatsam kuma yanzu sai ga wani ɗan Izala ya kawo wata babbar magana, inda ya kawo hujjoji da suke tabbatar da cewa wannan bawan Allah, wato Sheikh Ibrahim Inyas, ba ma abin da ya haɗa shi da addinin Musulunci, domin kuwa ba musulmi ba ne, inda ɗan Izalar a bayanin nasa ya kawo hujjoji waɗanda ya dogara da su. Amma dai bari mu ji bayaninsa, shin hujjojin nasa gamsassu ne ko kuwa sharri, ƙarya da ƙazafi yake so ya wa Sheikh Ibrahim Inyas?
Kadir, idan ma ka ce akwai, sai in ce maka to ga istilahatu sufiya a nan. Kai ka san ni daram, ka san ina da kayan aiki. Wannan mu'jam istilahatu sufiya ne na Abdurrazzaq Al-Kashani, wanda tun kafin a haifi, a san ma za a haifi Shehu Tijani, wato ainihin aka yi shi. Kaga wannan ɗaya daga ciki kenan. Wannan Ar-Risalatul Qushayriyya ce, yanki guda aka buɗe wajen bayanin istilahi na sufaye. Idan nace zan rinka daga maka waɗannan littafan, suna da yawa. Kai ba bakon gidana ba ne, shi yasa ka bata mana lokaci.
Tsaya. Abu Abdullahi, da ka ji.
Ina tsaye.
Yanzu mu zo, idan aka ce mutum wato yana cikin gafiluna, ko a ce mutum gafal, ma fassara me gafalai?
Kafin mu je ga fassara ta, ita wannan gafalar Allah madaukakin sarki ne ya faɗa. Ina zuwa. Kafin mu je ga fassara ita kalmar gafalar, ita kalmar gafalar Allah madaukakin sarki wanda ya fi mu son Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ya faɗe ta. Kaga babu da ta cewa cikin duk abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Tsakaninmu da abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa shine imani da sallamawa da gaskantawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To kuma sannan ita wannan kalma ta gafala da Allah madaukakin sarki yayi amfani da ita, ita ce wadda ta dace da wannan filin. Domin Allah madaukakin sarki duk abin da ka kalla yayi shi ne a bisa dacewa, a bisa cancanta. Dan haka yanzu kaga ba gaba bace da zaka koma bisa ga tattaunawa menene ma ita wannan kalman gafala kenan. Kaga a nan kamar kana so ka tuhumci Allah madaukakin sarki, a'udhu billah, da cewa yayi amfani da wata kalma kenan.
A'a, ni ba haka nace ba, ni ba haka nace ba, haka nake nihi ba kuma.
To yanzu dai mu dawo. Ka ce duk wanda ya jingina kalmar jahilci ga Shehu Ibrahim ya kafurta. Eh, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafurta. Ga Shehu Ibrahim Inyas mun kama shi tsamo tsamo ya jingina wannan kalman ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shehu Ibrahim ya kafurta a wurinka daga yau.
A'a, tsaka ji.
To na tsaya.
Wai ni abin da kake ban mamaki, me yasa kai da tsiya kai zaka wannan kai na da lahi.
Wato wali bakaki, tsakani da Allah ni ɗin nan ina so in zama sanadiyan barin ka dariƙa.
A'a, ban bari wallahi, ban bari wallahi, saboda
Ko da yanzu zaka kasance akan ɗariƙar wanda suke zagin Annabi, wanda kai da kanka ka yadda duk wanda ya haka kafiri ne, kuma ka yadda ka kasance akan ɗariƙar. Na tsaya.
Tsaka ji. Wallahi mu gode ma Allah ba alfahari ba, mun yi kowa darata Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To ka ce kun tsaya, tsaya, kar mu je can. Cikin daraja ta annabin ne kuke kiran Annabi, kuke jinginawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin da muka karanto, da ni ban son ma maimaita shi.
Bari, bari, bari yau dan Allah ka maimaita, bari maimaita yau. To ka gane ni dai Da ka ji.
Ban gane ba.
Tsaya ka ji yanzu.
Ina tsaye.
Me yasa ku he kwalkwale kwalkwale wai ku sai shin me yasa inda kuke ganin inda ba ku da saɓani na fahimta akan me yasa ba ku karanta wasu wuraren sai kawai inda kuka kamar akwai wata shubuha da za ku samu mutane sai nan kuke kwalkwalwa, wai ku me yasa haka?
Yanzu a karanto wannan babban magana, bakan magana da kai da kanka hukunta kafirci, eh shubha ce, eh shubha ce.
A'a, ba haƙuri, ba haka nake ni ba. Abin da nake ni irin to shi wai shehu da kuke ta lalubo laihikan shi wanda kuke so da tsaye kun ce yayi kaza.
A ba lalubowa muke ba.
Shin alheran shi suna ina?
In ka ce lalubowa muke, kaman abu ne babu, sai an dan fincika can, an fincika can. To shi su kuma shehunai ba haka suke ba, duk inda ka damƙo ko shi zaka ɗauko.
To ka gane, to yanzu dai Allah ya samu dace.
Yanzu dai ka kafurta shehu shine magana.
A'a, a'a, a'a. Wannan
To ya aka yi ka ce duk wanda ya jingina wa annabi kalman jahilci ya kafurta? Ga shehu mun haska maka ya jingina. Kenan shi shehu ya kai jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kalmar?
A'a, ni dan Allah ka ba wannan, ni da na san wannan ne, ni ba irin wannan tattaunawa nake so ba wallahi. Ni na so tattaunawa da ta kare kan shehu. Amma da an ce an tabo annabi sallallahu alaihi wasallam, ni sai in ji ban jin daɗi wallahi. Sai in ji duk ba na jin daɗi.
Ma'ana yanzu shehu ya bata maka rai tunda ya jingina wa annabi kalman jahilci.
Ka bai irin ni ba ruwana, dan Allah, din Allah, dan Allah ka ba wannan.
Okay, ba ruwanka, ba za ka kare annabi ba. Ba ruwanka, ba za ka kare annabi ba, cin mutuncin da shehu yayi wa annabi ko?
A'a, a'a, za ka ji.
To na
Za ka ji, za ka ji, ya haƙuri. Wallahi, wallahi ba abin da yasa nake son shehu sai dan yana son annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba magana shehu nake ba. Wallahi ko ɗaya.
Ni fa ba wannan na tambaye Ni fa ba wannan na tambaye ka ba. Okay, yanzu kenan ba ruwanka da shehu tunda ya ci mutuncin manzon Allah.
Kana ji? A je dai a samu ainihin fasara ga ma'abutanta.
Ai fassara ita ce aka yi maka. Idan ka ce ba haka ba, bismillah.
Ishiru. Ishiru dan Allah.
Nayi.
Ishiru dan Allah, ka ɗauko littafin nan ka je wurin Shehu Mansur Kaduna ka tambaye shi, ka ce dan Allah mi shehu yake ni nan. Ka tambayi Shehu Mansur Kaduna ko ka tambayi Halifa.
A'a.
Duk ga malaman mu nan.
Kenan abin da muka faɗa ba daidai ba ne? Kenan abin da muka faɗa ba daidai ba ne?
To zahirin shi ka gane gaskiya shehu ba zai haka ba. Saboda haka ni dai ba ruwana wallahi, Allah ya yi.
Kamar ya shehu ba zai haka ba, gashi an haska maka ka gani da idon ka yayi.
A'a, ni dai yanzu shikenan. Allah ya so.
Yanzu kaga wali bakaki. Abin da muka tattauna da kai kwanakin baya har ka kafurta shehu. Har ka ce ai an hana ka shigowa gidana, ina zuwa, ina zuwa, bari in dire. Har ka ce an hana ka shigowa gidana. Dan Allah wali bakaki, ka je ka samu shehu ne sun maka fassara saɓanin fassara da na maka?
Ba gane ba ni yanzu.
Ka je ka samu shehu ne sun fassara maka da saɓanin fassarar da na maka?
Ku fa ba bacewa kuka yi ba, bace muku akai, ba bacewa kuka yi ba.
Ka je ka samu shehu ya maka fassara saɓanin fassarar da na maka?
Bace muku muka yi.
Akan wancan abin da ka kafurta shehu? A wancan lokacin abin da na kawo maka, in ka manta bari in tuna maka, ina zuwa. In ka manta bari in tuna maka. Shehu cewa yayi Allah yana rikidewa ya zama a cikin siffar mutum. Kafin kawo maka shehu ne ya faɗa, sai na ce maka me hukuncin wanda yake da aƙida ta cewa Allah yana rikidewa ya zama a cikin siffar mutum, sai ka ce kafiri ne, sai na ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa.
To zaka ji, to ni irin wannan na ma san wata tattauna, amma wallahi in dai har za a sanyo annabi ni
A'a, yanzu tambayar ka nai, nace da Allah da kake magana a je a tambayi shehu ne. Abu na farko dai ka yadda wannan maganar haka take, ma'ananta da lafuzanta duk haka take. To sai nake tambayan ka yanzu da Allah, akwai magana da ka kafurta shehu a gidana kuma bidiyon ya yawo ko ina, kai da kanka ka min korafi ya aka yi na saka wannan bidiyon, ko ba a yi haka ba?
A wannan kayo da ne, ka gane, saboda haka ba haka.
Kamar ya na yaudare ka? Kamar ya na yaudare ka? Irin wannan tattaunawa ce da muke, kuma wannan ma yanzu in mun gama zan yanke in dora.
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna